نفوسكم صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين وكان الشيطان لربه كفورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، 'yan uwa musulmi da muka hallara a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Bagudo, 'yan uwa musulmi, tun daga bakin shugabanmu, babanmu, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiya na jihar Kebbi gabaki ɗaya, a Sheikh Imam Umar Sabon Gari hafizahullah, babban limamin wannan masallaci da muke tare da shi, da kuma ɗan uwa amini a Sheikh Imam Usman Abubakar Bena hafizahullah, sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya, mu ne kowa gaisuwar Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya tsawaita rayuwarmu, ya ƙara ara mana dama, ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a wannan yini mai tsada. Muna 5 ga watan Jumadal Akhir, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da yau muna 6 ga watan 12, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2024. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu idanka mu bari danka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Wa musulmi, mun saurari karatu daga bakin malam. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ya karantar da mu. Da yake darasinmu ba zai zamanto da tsawo ba, akwai wata aya ɗaya a cikin Alƙur'ani Wannan aya, aya ce da Allah ya zuba albarka a cikinta. Aya ce wadda take kunshe da darussa a cikinta. Duk da ayar siyaƙinta ya zo a cikin magana aikin haji, amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aya tana ɗauke da darussa da dama, musamman wannan lokaci da muke ciki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya zargi musulmi. Allah ya ce, wa minan nas man yaqulu rabbana.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wa minan nas man yaqulu rabbana atina wa ma lahu fil akhirati min khalaq.
ومن فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Fa minan nas.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة، وما له في الآخرة من خلاق.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, faminan nas, daga cikin mutane akwai waɗanda man ya ƙulu, suke cewa rabbana atina fid duniya, Allah su dai Allah ya ba su duniya. Amma daga ƙarshe Allah ya ce wa malahu fil akhirati min khalaq, ba su da rabo gobe alƙiyama a wajen Ubangiji. Za ka ga mutum ya ɗaga hannu, amma cikin addu'ar shi mafi yawan abin da yake roƙo shi dai Allah ka ba shi duniya. Sai ka ji mutum na Allah fulus, fulus, fulus. Wani ma za ka ga shi abin da ma yake roƙo shi dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi dukiya kowace iri ta, babu ruwa ne. Wani ma roƙo ya kai, kai ni ko haramun na dai waƙa bani. Wani izgili ma ya kawa Allah, saboda bai san daraja da kima ta gobe alkiyama ba, bai san irin abin da ta kunsa ba. Sai ka je na waƙa bani nan gobe alkiyama in biya shi. Wannan izgilanci ne ga Allah. Ko kuma mutum zai addu'a ce, kai ni da talaucin gade kowace irin dukiya ko haramun na kai ni ina so a bani in ci. Hali ya manta da wani bawan Allah wanda Annabi ya ba da labarin shi, yutilu safar ash'atha akbar yamuddu yadayhi ila sama yaqul ya rab, ya rab, ya rab. Annabi ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu la. Ya daga hannu yana kiran Ubangiji, gashi matafi, Allah yana ansar addu'an matafi. Gashi ya daga hannu da sunan da Ubangiji yake jin nauyin a kira, bai karɓa ba. Amma Annabi ya ce dalilin da yasa Allah bai karɓi addu'ar shi ba, wa mat'amu haramun, abincin shi haramun ne, wa mashrabu haramun, abin shan shi haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafin shi haramun ne, wa guziya bil harami, yayi guzuri da haramun. Annabi ya ce fa anna yustajabu la, ta ƙaƙa Allah zai karɓi addu'ar bawa alhali jikin shi ya ginu da haramun? Don haka daga cikin mutane akwai waɗanda su Duniya kawai ita ce suka samu gaba. Sun mance da ita duniya wani zama ne da za a yi wanda baya da yawa. Inda rayuwar take da tsawo shine gobe alkiyama. Shi yasa Allah da kai ne ya ce muna wa inna yawman inda rabbi.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce wa inna yawman, kwana ɗaya, inda rabbik, a wajen Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne da kuke kidan yawa. Malamai suka ce wanda ya shekara, wanda ya awa ɗaya a gobe alkiyama, idan za ka kwatanta shi da wanda yake duniya, sai ka kwatanta shi da wanda ya shekara 100 a duniya. Kenan ya nuna ɗan zaman da za a yi ba wani zama ba ne da zai ɗauki lokaci. To Allah ya zargi bayan Allah ya ce wa minan faminan nas, daga cikin mutane akwai waɗanda man yaqulu, su in za su yi addu'a babu abin da suke cewa rabbana atina fid dunya, su dai duniya kawai, Allah ya ba su duniya. Alhali ita wannan duniya da kuke gani, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Ko da kayi shekara 1000, ka maimaita shekara 2000, babu makawa wataran dole a zo a same ka kwance a cikin kabari. Shi yasa wani malami yake cewa fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanabtin yabisati wa ma khaba'at wa aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati wa ma khuznahu min hillin wa hirmin hisabun aw adhabun fi dhawati wa natru kulla tabutin wa tukhtin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Yace ƙarshen dukkanin wani abu da muke ciki ne, in dai na duniya ne, kanabtin yabisati, kamar tsirrai ne wanda kayi shuka, abinci ya nuna, a je a girbe, ka kawo gida a ci a tuce, shi kenan. Ya ce wa ma khaba'atu aidin fil kunuzi, duk abin da muka ɓoye a cikin bankuna, taskoki, min aljam'il kathifi ila shatati, za a raba su. Wa ma khuznahu, duk abin da muka riƙa, min hillin, na halat ne, wa hirmin, na haram ne, hisabun sa ya zama hisabi ko au azabun, ko kuma azaba a gare mu gobe alkiyama. Don haka ɗan adam, Allah ya zargi ɗan adam, ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda in za su yi addu'a babu abin da suke sa magaba a cikin addu'a su illa duniya kawai. Kuma haka za ka je ka iske, wallahi ko wajen aikin hajji aka je, haka za ka ga wasu bayi suke. Ka ga mutum na ɗawafi, shi babu abin da ya samu gaba in ba duniya ba. In an ce mai wani baka roƙon Allah ya baka lahira, sai dai ya ce mai kai dai bari Allah ya bani dai fulus. Babu ruwa ne da irin fitina da bala'i da dukiyar za ta zama mai. Domin Ƙaruna Allah ya ba shi dukiya, da Allah ya ba Ƙaruna dukiya, sai da dukiyar nan ta zama dalilin halakar shi. Don ka gane dukiyar ba kowa za a ba dukiyar ba ta zama alkhairin gare shi. Don da Ƙaruna yana cikin 'yan majalisa na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma dalilin dukiya sai gashi kuma ya koma ya sayar da imanin shi, ɗabi'un shi sun canza, imanin ma gabaki ɗaya tafiya ta, kuma haka dukiyar ta zama dalilin halakar shi. Don haka shi yasa Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Masu irin wannan ɗabi'a, addu'a kawai su sai a ba su duniya, Za ka gobe alkiyama ba su da rabo gaban Allah, domin idonsu ya ruhi, in ba duniyan nan ba babu abin da suke gani. Zai iya sa a kashe har mahaifiyar shi saboda ya tara duniya. Zai iya sa a kashe matar shi saboda duniya. Zai iya sa a kashe 'ya'yan shi saboda duniya. Zai iya salwanta jinin mahaifin shi saboda duniya. Zai iya sa fitina da bala'i ta haɗu a ƙasa saboda kawai ya samu duniya. Allah ya ce irin masu wannan ɗabi'a, wa malahum fil akhirati min khalaq, ba su da rabo a wajen Ubangiji gobe alkiyama. Amma Allah ya ce a gaba, wa minhum
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin mutane akwai waɗanda idan suka tashi addu'a sai su ce rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya. Allah bai hana ma ɗan adam ya nemi duniya ba, amma idan za ka nemi duniya an ka ce ka nemi me kyakkyawa. Ka yi ƙoƙari in arziki za ka nema, ka nemi Allah ya baka arziki na halaliya. In iyali Allah zai baka, ka nemi Allah ya baka zuri'a ta gari. Kakka ce ni dai Allah ka bani mace hwara bahillata, hwara jajawur, hwara ko ba ta dariya ta fi baka. Wata ran sai an isko ka kana kuka bakin gidanka. Ka roƙi Allah ya baka mace ta gari, yana cikin hasana Allah ya baka mata ta gari. Yana daga cikin hasana Allah ya baka ‘ya'ya na gari. Kada ka yi roƙon Allah ya baka kai dai haihuwa kowace iri ta Allah ka baka. Ka roƙi Allah ya baka ‘ya'ya na gari. Don haka Allah bai hana ma ka nemi duniya ba, amma dai duniyan nan idan za ka neme ta, ka nemi duniya rabbana atina fid dunya hasana, ka nemi kyakkyawa a duniya. Annabin Allah Annabi Muhammad Musa alaihi salatu wassalam ya yi irin wannan addu'a, ya ce waktub lana
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
Waktub lana
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة
حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi addu'a ya ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, wa fil akhirati hasana, sannan ka ba mu kyakkyawa a gobe alkiyama, wa qina azaban nar. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya ce wa atainahu
وآتيناه من الكنوز وآتينا ومنهم
wa atainahu fi dunya hasana.
وآتيناه في الدنيا حسنة.
Wa innahu.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Ina ganin dai addu'an Malam Usman ta fara kama ka, domin ka san aure bai yiwa babu kuɗi. Shi yasa sai ya tuno da wa atainahu minal kunuzi. Allah ranmu, Allah ya baka kuɗi masu albarka, amma dai ba kai ɗaya ba fa, har da mu. Allah ya gafarta muna. Allah ya ce wa atainahu, mun baiwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa atainahu fid dunya hasana, mun bashi kyakkyawa a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan gobe alkiyama Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana daga cikin salihan bayi. Anas radiyallahu anhu, mutanen Busra sun je sun same shi, suka ce ya yi musu addu'a. Da ya roƙi, da ya ɗaga hannu zai musu addu'a, ya buɗe baki ya ce rabbana rabbana ighfir lana warhamna wa atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sai tsayi ne ya bari haka nan. Suka ce ya sake musu addu'a, kuma ya sake maimaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Suka ce mai babu wata addu'a ba a ƙarawa? Sai ya ce musu ai abin da yake cikin wannan addu'a, in Allah ya haɗa ɗan adam da shi, Allah ya yi ma ɗan adam komi. Don haka wannan addu'a da kuke gani ba ƙaramar addu'a ba ce. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yana ɗawafin Kaba, sai na rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai wani mutum ya ji shi yana ta wannan addu'a kaɗai, ita ɗaya yake karantawa, abin sai ya bashi mamaki. Sai ya tambaya, sai Abdurrahman bin Auf ya ce ai wannan addu'a babu abin da babu a cikinta. Shi yasa Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda idan za su yi addu'a sai su roƙi Allah rabbana atina fid dunya hasana, Allah ya ba su kyakkyawa a nan duniya, wa fil akhirati hasana. Sannan suna roƙon Allah kuma idan Allah zai ba su sakamako a gobe alkiyama, ya ba su kyakkyawa a gobe alkiyama, shi ita ce aljanna. Don haka ɗan adam ana buƙata idan da ya yi addu'a ya san wace irin addu'a ya kamata a yi. Ana buƙatar ɗan adam ya san wace irin addu'a ya kamata ya yi gaban Ubangiji. Kuma da yawa za ka ga wani in ya taya sai ce kai ni na roƙa yau, na yi tayi, na yi tayi dai ni ban ga komi ba. Ko kuma mutum ya yi addu'a ya ce yanzu yanzu ga kamar su adda abin. Abin da ya inganta, addini bai hana ɗan adam ya roƙi Allah idan arzikin shi na nesa bai jawo mai shi kusa, ba laifi ba ne. Amma umarta Allah yanzu yanzu ga ya biya ma buƙatarka, haba, ai baka kai can ba. Don haka idan za ka yi addu'a, ka san addu'ar da ya kamata ka rinƙa yi, sai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, sannan wa qina azaban nar. Ka nemi tsarin Allah daga azabar wuta, domin wuta da kuke gani ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ya ce abin da an makamashinta wa quduhan nasu wal hijara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wuta da kuke ganinta, abinda an makamashinta waquduhan nasu wal hijara, duwatsu ne da mutane. Kuma mala'ikun da suke kula da ita ba a yi su ba wai don su ji tausanka, ba su saba ma umarnin Allah. Duk yadda wutan nan ta ƙone ka kaji, ba su cewa bari su ji tausanka dai, bari a ɗan sassauta ma. Babu maganar sassautawa. Waquduhan nasu wal hijara. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce idza tashahhada ahadukum, kada ya sallabe sallah tahiyya ta ƙarshe, in ya ƙare sai ya nemi tsarin Allah daga bala'o'i guda huɗu. Ɗan adam ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min, suna da rabo da abin da suka roƙa a wajen Ubangiji na addu'ar da suka yi cewa Allah ya ba su nan duniya, ya ba su kyakkyawa, sannan ya ba su kyakkyawa a gobe alkiyama. Ba don komi ba, saboda ita ce ibada ta muminai na ƙwarai. Mumini na ƙwarai koyaushe zai addu'a yana ƙoƙari ya nemi kyakkyawa a duniya kuma ya nemi kyakkyawa a gobe alkiyama. Kuma muminai na ƙwarai suna yawan addu'a neman gobe alkiyama su ta yi kyawu fiye da neman duniyarsu. Ba su cika mai da hankali da roƙo. Ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah, ka zaunar da jiharmu lafiya. Allah, ka zaunar da gidajenmu lafiya. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ka buɗe muna ƙofofin tattalin arziki masu albarka. Ya Rabbi, muna roƙonka ka gafarta mu iyayenmu. Ya Rabbi, ka sa mu cika da imani. Allah, ka kare mu daga sharrin maƙiya, ka kare mu daga sharrin mahassada, ka sa mu cika da imani, ka sa zancenmu na ƙarshe ya zamanto la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.